Haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana sake dawowa wannan wata mai albarka na watan Ramadan. A yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4, 2024 miladiya. Domin ci gaba da karatun wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wajen wata irin wannan na Ramadan a kullum bayan sallar la'asar a wannan masallaci namu na tunawa da Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Kano. Idan ban manta ba, shekarar da ta gabata muna cikin suratul Taha, mun kai aya ta 84 a kan wannan sura. A cikin wannan sura lokaci Ramadan ya ƙare muka kwana. Na ga wannan yake nuna kenan yau za mu tashi a kan aya ta 83 a cikin wannan sura wadda aka fi sani da suratul Taha, inda Allah madaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Wa ma a'jalaka an qaumika. Me yasa ka gaggauta ka bar mutanenka ya Musa? Ya kai Annabi Musa. Qala, sai Annabi Musa ya ce hum ala athari, hum ulai ala athari. Su waɗannan mutanen nawa suna bayana za su. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Nayi sauri zuwa gare ka ya Ubangiji na domin ka yarda da ni. Qala, sai Allah ya ce da Annabi Musa fa inna qad fatanna qaumaka. Lallai mu mun jarrabi mutanenka min ba'dika, bayan ka tafi ka bar su, wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su, ya halakar da su. Faraja Musa ila qaumi, nan take Annabi Musa ya Zuwa mutanensa. Ghadbana asfa, yana mai tsananin fushi. Ƙala, yayin da ya je ya ce wa mutanensa, ya qawmi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana? Shin yanzu ubangijin ku bai yi alƙawari da ku ba, alƙawari wanda yake kyakkyawa? Afa tala alaikum al-amad, shin alƙawarin ne lokaci yayi tsawo? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuma so kuke fushin Ubangiji ya sauka a kanku, fushin ubangijin ku ya sauka a kanku? Fa akhlaftum maw'idi, kuka saba ma alƙawari. Qalu, sai mutanen Annabi Musa suka ce ma Annabi Musa, ma akhlafna maw'idaka, kuma mu saba alƙawarin ka ba, bi malki, dan karan kanmu da raɗin kanmu, walakin na humilna awzaran min zinatil qawm, sai dai mu mun ɗauki zunuban wannan kayan ado ɗin na mutane da muka ɗauko. Fa qazafnaha, sai muka jefar da su. Fa kadhalika alqa Samiri, haka Samiri shi ma sai ya jefa abin da yake hannunsa akan wannan kayan ado ɗin da muka taho da su, wanda muka yaudara, muka yaudari turawa muka taho da shi. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Sai ya fitar musu da wani ɗan ƙaramin ɗan maraƙi wanda yake siffarsa an ƙera shi kamar ɗan ƙaramin sa, lahu khuwar, kuma yana irin kukan da shanu suke yi. Fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Yace wannan shine ubangijin ku kuma shine ubangijin Musa, ya manta ya tafi neman ubangijinsa. Allah madaukakin sarki a nan yana ba mu labarin gwagwarmayar da Annabi Musa ya da banu Isra'ila. Yayin da Allah yake hakaito mana abin da ya gudana tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Musa, yayin da Annabi Musa ya riski Ubangiji madaukakin sarki a miƙatin da suka yi za su haɗu. Inda Allah wani waje ce wa wa'ada rabbuhu 30 laila. Sannan ya ƙara mar kwana 10 domin ya haɗu da shi. To a wannan wajen da suka haɗu, Annabi Musa ya gaggawa ya bar mutanensa, domin yana tafiya tare da al'ummar Banu Isra'ila za a je a yi wani gani. To inda aka je wajen wani masauki, sai Annabi Musa ya tafi ya rigaye su domin shauƙin ganawa da Ubangijinsa. Yasa Annabi Musa ya gaggauta tafiya. Yayin da ya bar mutanensa, ya naɗa ɗan uwansa shaƙiƙinsa Annabi Harun a matsayin ya zama shine jagora wanda zai riƙa kula da al'amarin Bani Isra'ila. Yayin da ya je wajen Allah, Allah madaukakin sarki sai ke tambayar sa, ya ce, ma a'ajalaka? Ai me ya ɗauke ka kayo gaggawa, ya kai Annabi Musa, har ka bar mutanenka ka fita ka zo ba tare da su ba? Annabi Musa ya ba Allah madaukakin sarki amsa akan maganar da ya ce, hum ula'i ala, ai su suna bayana, wato da na taho su suna dab da su ma za su dawo, domin hum ula'i ala athari ay qadimuna yanziluna qariban min al-tur. Da na ba su a wannan kogon dutsen Tur din, suna nan za su zo bayana nan take. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Na yi gaggawa ya Ubangiji, na zo zuwa gare ka litarda, domin ka ƙara yarda a gare ni. A nan Annabi Musa ya yi gaggawa saboda shauƙin ganin Ubangijinsa, ya bar Banu Isra'ila a dutsen nan domin ya gana da Ubangijinsa. Yayin da ya zo shi ne Allah madaukakin sarki ya tambaye shi, dan me ka yo gaggawa ka bar su? Ya ba shi labari, ya ba Allah labari cewa ai su ma suna nan tafe bayana ba da daɗewa ba, za su zo su same ni. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ba shi labari cewa, ƙala ya ce, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. Lalle mu Halakar da mutanenka, ko mun jarrabu mutanenka, mun fitine su bayan ka. Ai mun jarrabe su da jarabawa, mun jefa musu fitina a tsakanin su, sun zamanto ababen jarraba. Yayin da aka faɗawa Annabi Musa haka, kuma aka ce mishi wa adalla Musa, Allah ya bashi labarin cewa shi wannan Samiri ɗin daga cikin mutanen Annabi Musa ya ɓatar da su bayan Annabi Musa ya rasu. Kaga anan Allah madaukakin sarki ya bashi labarin abin da ya faru yayin da ya rabu da su, yiwu gaggawa ya zo ga Ubangiji madaukakin sarki. A wannan fatarar, wannan ɗan lokacin tsakanin barin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ganawa da Allah madaukakin sarki, Annabi Musa Samiri ya samu dama ya halakar da bani Isra'ila, ya karkatar da su daga bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ya kai su zuwa bautar ɗan maraƙi. Yayin da Annabi Musa ya ji wannan, faraja Musa ila qaumi ghadbana asifa. Nan da nan sai Annabi Musa ya juyo zuwa mutanensa yana cikin fushi, asifan, fushi wanda yake mai tsanani. Bayan Allah madaukakin sarki ya ba shi labari, to shine ya dawo ya kai ƙwaƙƙoluwa wajen fushi da kuma jin takaici abin da bani Isra'ila suka aikata na hanyar ba su kula da umarninsa ba, domin ya tafi ya amso musu Attaura wanda a ciki za su ga hukunce-hukunce da shari'a su, kuma ya zama ɗaukaka ne a gare su, kuma ya zama cewa sun samu dahir wajen bautar Ubangiji. To gashi daga tafiyarsa kafin ya dawo ya canza, suka canza abin da suke yi, duk da ganin abin da Allah madaukakin sarki ya musu na ni'imomi. Inda mutanen nan ba su ne suka fito a firgice, Allah madaukakin sarki ya tserar da su daga Fir'auna, ya sa ruwa ya rabu guda, suka keta tsakiyar ruwan suka wuce. Ya musu komai, ya saukan musu da salwa da nono da kayan gasasshen tsuntsaye da komai da komai, duk wannan ni'imar da ya musu. Amma cikin ƙanƙanin lokaci, cikin abin da bai taka kara ya karya ba, wani ya zo ya musu magana ba tare da kawo dalilai ƙwarara ba, kawai ya ce ga Ubangijin wanda Annabi Musa shi ma ya ɓace mishi ya tafi neman shi, ai ga shi ya zo, shi kenan kuma suka karkata suka ci gaba da bauta shi. Duk sun manta da irin waɗancan abubuwan da suka yi. To Annabi Musa halin da ya ga sun ji shine Allah ya ba mu labarin cewa ghadbana asifa, ya dawo cikin tsananin fushi, ya sa cikin damuwa da abin da ya afku bayan baya. Yana zuwa ƙala sai ce ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, ya ku mutane na, shin Allah bai yi muku alƙawari ba, wanda alƙawari kyakkyawa? Allah madaukakin sarki ya yi muku alƙawari akan harshe na, akan dukkan wani alkhairi za ku same shi a duniya da lahira, kuma za ku sami kyakkyawan sakamako. Kamar yadda kuka gani ƙarara, Allah ya bayyanar da ku kuna makaskanta, amma ya ɗaukaka ku, ya fitar da ku daga hannun Fir'auna, ya sanya ku yanzu an halakar da abokan gaban ku, abokin gaban ku na dandalin wannan wanda yake kashe muku jarirai in kun haifa maza, yake bautar da ƴaƴanku, yake sa ku cikin wahala na masifa. To Allah ya muku maganinsa, ya kashe ku, kuma ya muku alƙawari matuƙar kuka tsaya akan wannan addinin na Ubangiji kuka riƙe, za ku samu ɗaukakar duniya da ta lahira. Shin duk wannan alƙawarin yanzu kun zubar da shi? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum? Wasu ka ce an malamai ai bal ya ce a'a, kuna so ne fushin Ubangijinku ya mamaye ku. Kuna son ne Allah madaukakin sarki da wannan aikin da kuka yi ya ɗora fushinsa a kan ko kuma am ɗin ta zama a matsayinta, shin ko kuna son Allah madaukakin sarki ya yi fushi da ku, shi yasa kuka aikata wannan? A faƙala alaikum al'ahd, shin lokaci ne ya tsawo wajen yadda kuke ta sauraron alƙawarin da Allah ya muku, kuka ga har lokaci ya yi tsawon da bai cika muku alƙawarin ba, kuka ɗauki matakin da kuka ɗauka?
Duk ni'imomin da ya muku a baya kun manta, ko kuma a'a, fushi kuke so Ubangiji madaukakin sarki yayi da ku? Qalu, to sai suka ba Annabi Musa amsa. Tunda yanzu ya zo ya tambaye su, yana bin su, kaga wannan yana bin su cikin lafiya. Duk da fushin da yake da shi Annabi Musa, da tsananin fushi ana bautata wa Ubangiji madaukakin sarki, amma da ya zo sai da ya ci gaba da musu da'awa, kuma ya ci gaba da kiransu, kuma ya ci gaba da bayyana musu hujjoji. Wannan shine halin masu da'awa, shine halin annabawa da masu kira zuwa ga Allah. Annabi Musa da ya zo, kaga sai musu uslubi mai kyau, duk da bai ci ya ce qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa qala alaykum al-ahd am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Kuka saba alƙawarin nan. Kuna san ne Allah ya sa fushi a kan ko kuma kuna ganin alƙawarin da Allah ya muku na nasara, kun gaji da jira, har yanzu nasarar ba ta zo ba, da haka ya kamata ku canza layi, haka kuke so? Da musu magana wanda take ta hankali, ta ya buƙaci a tattauna domin a san menene dalilin da ya canza. Wannan shine duk yadda ka ga mutane sun ɗauki wani mataki, duk yadda ka ga mutane sun aikata wani abu, in ka zo ba zagi da fitina da rigima ake ba, a'a, bin su ake a hankali a hankali, a kai gabar da za ka fahimci menene dalilin da ya sa, ko su su fahimci cewa me ya sa, dan me suka aikata wannan abu. Qalu, to su bani Isra'ila suka ce, ai bani Isra'ila dangane da suna ba Annabi Musa hujja dangane da abin da ya faɗa musu. Sai suka ce ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ai ba mu saba ma alƙawarin ka ba dan ra'ayin kanmu, dan karan kanmu, ba mu muka nemi mu saba alƙawarin ka. Mutane fa da hankalinsu da komai da komai, amma yanzu ga abin da suke cewa, duk da tunaninsu da wayewarsu da hankalinsu, amma suna ganin wai ba ikon mu ba ne ba, ba zaɓin mu ba ne ba. Sannan sai suka ci gaba da baiwa Annabi Musa uzuri, uzuri wanda ba karɓaɓɓe ba. Suna ba shi labarin abin da ya ja su suka faɗa cikin wannan. Suna ba shi labarin cewa domin lokacin da za su fito daga Banu Isra'ila, tunda su Annabi Musa ya faɗa musu cewa za su fito daga Misra, ya faɗa musu gobe da duku-duku za mu fita mu yi hijira gaba ɗayan mu. Su ko mutanen gari gaba ɗaya Kibɗa da suke zaune da su ba su san wannan labarin ba, su suka sani. To sai suka yi amfani da wannan dama, kowa sai ya je wajen maƙocinsa ya ce da Allah gobe za mu fita idin mu, za mu fita taron mu na shekara-shekara, in kana da wani kayan kwalliya na zinariya ko na azurfa ka ara mu mu fita da shi. Kaga wannan laifi ne, domin yaudara ce da khiyana. Sun san fita za su yi su bari kawai irin wannan ne kura tsire da na baki. Suna so su fusgi wani abu na Banu Isra'ila na kai Kibɗawa su wuce da shi saboda zaluncin da Yahudi, saboda Allah ya shi da san duniya da san cin zali da san zalunci tun da har zuwa yanzu haka Yahudawa suke. Wannan abin da suka ɗauko shine suke ba Annabi Musa labarin cewa wannan abin da muka ɗauko muka taho da shi, to shine muka zo muka tattara, muka jefar da shi, muka yi rami muka haka muka jefa shi. Domin shi a wata kissa shi Samiri sai faɗa musu cewa ai wannan abu da kuka ɗan ɗauko na wajen ku shi yasa Annabi Musa ya daɗe bai zo ba. Da haka laifi ne da zunubi, ku tara shi, in kuka tara shi mu zo mu jefa shi mu kunna mishi wuta. Shi kuma yana so idan suka samu wannan zinariya ɗin da wannan azurfa ɗin suka tara mishi su suka kunna musu wuta, shi zai yi duroyin ɗin wannan ya narka shi tunda ya zama narkakken zinariya, ya maida shi kamar ɗan maraƙi. Saboda yana so ya yi amfani da wannan ɗan maraƙin da wannan abin da suka yi na zinariya wanda aka haɗa shi da kayan adon nan, ya ribace su ya ci gaba da bautata mishi. Shi yasa suka ce walakin na humilna awzaran min zinatil qawm, sai dai mu mun ɗauko auzaran laifuffuka, zunubin da muka ɗauko, saboda ai Aro suka yi, amma da niyyar idan sun taho da shi za su cinye. Wannan abin da ado muka ɗauko muka taho da shi. Fa kasabnaha, sai muka jefa shi cikin wuta domin neman kuɓuta daga wannan laifin na zunubi. Wa kadhalika alqa Samiri, shi ma Samiri sai ya ɗauki abin da yake hannunsa na wannan ƙabdatin ɗin da ya ɗauko na sawon inda dokin ko godiyar Jibril alaihi salam yayin da za a halakar da Fir'auna, da ya ɗauko inda ya taka, domin ya ga wannan dokin duk lokacin da ya taka wani waje, to wajen nan ko ba tsirrai sai tsirrai ya fito, wato wani abu ne da yake rayar da abin da yake matacce. To wannan sai ya jinka ya ɓoye, to yake so ya yi amfani da su da suka jefa yi wannan mutum wannan ɗan abu, shi kuma abin da ya tuko na wannan ƙasar sai ya jefa a ciki. Shi yasa sai Allah ya ce, sai suka ce wa Annabi Musa, fa kadhalika alqa Samiri, haka Samiri ya jefa abin da yake hannunsa, wanda zai zo ya ba mu labari sunan ba su san dai abin da Samiri ya jefa ba. Shi wannan Samiri din mutane malamai sun yi ta magana a kansa. Wasu ga ambata shi Samiri sunansa Musa bin Zafar, wasu kuma suka ce a'a, Samiri din baya cikin Banu Isra'ila, yana cikin Kibdawa, yana da wata a ƙauye kusa da Misira, Samira, a nan garin su yake. To yana shigowa, shi ba Kibɗi ne, yana wa Banu Isra'ila aiki har ya zama tare da su. To da yayin da ya su taho sai ya taho, dama shi can a garin su bautar ɗan maraƙi suke. To har yanzu da ya yi imani da Annabi Musa, ya yi imani ne da Annabi Musa da baki, amma asalin wannan san bautar ɗan maraƙi ɗin tana cikin zuciyarsa. Wasu kuma suka ce a'a, ɗan Banu Isra'ila ne, a kuma sunansa ma Musa ibn Zafar, kuma a cikin su yake, amma dai abin da yayi ɗin nan daman akwai halin kafirci a cikin shi, shi yasa sai fito musu da wannan ɗan maraƙi. Sai Allah ya ba mu labari ya ce fa akhraja lahum ijlan jasadan, fa akhraja lahum ijlan jasadan, sai fitar musu da wani ɗan ƙaramin sa. Ijil shine ƙarami wanda yake sa ba babba ba, jasadan wanda gashi yana da jiki, an ƙera shi, an fito, an nuna shi mutum mutumi. Lahu kuwaru, kuwar shine kukan saniya. Malamai suka ce to ya aka yi wannan abu ne yake kukan saniya? Shi yasa wasu suka ce da ya jefa, wasu malamai suka ce da ya jefa mushi wannan ƙasar da ya ɗauko, sai zaman to kamar mai rai yana kuka. Wasu suka ce a'a, yana nan ba rai ne gare shi ba, iska ce ya mushi baki, ya yi wata hikima yadda ya sa a wajen duburarsa ya buɗe, ya yi ƙofa inda iska yake shigowa, sai iska ya zo ta bakinsa, to sai su rinka jin kuka. To wannan kuɗin da yake sai zama to kamar kukan sa ne yake yi. Sai suka ce sai fitan mana da wannan ɗan maraƙin yana kuka irin wannan. Faƙalu, sai ce da su, hadha ilahu, wannan shine abun bautar, wa ilahu Musa, kuma shine abun bautar Annabi Musa. Wannan shine abin da faƙalu suka ce, ai Samiri da wanda suka yarda da ra'ayinsa, domin da ya ja wasu mutane daga cikinsu sai suka zo suka ce wannan shine ubangijin kuma shine ubangijin Annabi Musa. Fanasi ay taraka ma kana alayhi wa tafdi'an wa nasi alayhi min al-islam, fanasiya ay taraka ma kana alayhi min al-islam, ya'ni Sami, sai manta duk abin da yake na musulunci, ya manta duk abin da yake na addini, ya fi wannan bautar ɗan maraƙi. To Allah madaukakin sarki ya musu raddi domin ya nuna musu cewa abin da suka yi ɗin nan akwai gidadanci a ciki, ya bayyana wautarsu da kuma yadda hankalinsu ya tafi. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Na'am. Sai Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla. Shin yanzu ba su gani ba baya mayar musu da magana? Wala yamliku lahum darran wala naf'a. Kuma baya iya mallakar cutar da su ko amfanar da su. Duk ba su gani wannan ba zai iya ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a nan cewa abin da suke bautata na ɗan maraƙi ɗin, shin ba sa gani duk abin da suke tambaya a wajen shi baya amsa musu? In suka yi magana da shi ba zai ba su amsar abin da suka faɗa ba. Wato wannan yake nuna ɗaya daga cikin gajiyawarsa na bai dace zama Ubangiji ba ta yadda baya magana. Wannan yake nuna kenan siffar yin magana ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki. Domin ga wannan ana ce mishi ɗaya daga cikin dalilan na hankali da ya kamata mu kalla mu gane shi ba abun bauta ba ne ba. In kun yi magana ba zai amsa ba, bai ma san me kuke cewa ba. Abu na biyu kuma gashi bai zai iya mallakar da ya amfane ku ko ya cutar da ku ba, la a duniya wala a lahira. Ba zai iya amfanar da ku ba, ba zai iya cutar da ku ba a duniya da lahira. Shi yasa Ibn Abbas, Allah shi yarda da shi, yake cewa a'a, wallahi na rantse da Allah, wannan kukan da yake yi iska ne yake fita daga cikin, yake shiga daga cikin duburarsa, sai ya fito daga bakinsa, sai su rinka jin sauti. Wato wannan ba shi yake magana ba, iska ne yake yi wannan. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad qala lahum Harun min qabl. Kuma hakika annabi Harun dan uwan Annabi Musa, yayin da shi ne shugaba, shi aka halifanta tun kafin nan, ya ce musu kafin ma Annabi Musa ya dawo, ya qawmu inna ma futintum. Ya ga sun koma bautar ɗan maraƙi, sai ce ya ku mutane, kaɗai an fitine ku, an jarrabe ku. Wa inna rabbakum arrahman, lalle Ubangijinku shine ar-rahman, mai yawan gafara. Fattabi'uni, ku bi ni, ku ƙyale Samiri din can, wa aqimu amri, ku yi da'a dangane da umarni. Annabi Haruna kenan yayin da yake a matsayinsa na shugaba wanda Annabi Musa wakilta, kuma annabin Allah mursali a cikin su, da ya ga wannan barnar ta afku, Samiri ya zo musu da abun bauta, gabaki ɗaya sun dukuba akan abun bauta suna bautata mishi, bai tsaya ya kame bakinsa ba ya yi shiru. A san da ya musu da ya ce ku mutane na, duk wannan abin da Allah madaukakin sarki ya muku, za ku koma kuna bautar ɗan maraƙi? Ya ba su labarin cewa fitina fitina ce wannan kawai. Ubangijinku shine wanda ya halicci komai, yake kaddara komai, shine wanda ma'abocin al'arshi. Da haka ku bi ni, ku mun da'a akan abin da na umarce ku, na ku koma bautar Allah da kuke yi shi kadai, ku daina bautar ɗan maraƙi. Qalu, sai suka ce ma annabi Harun, lan nabraha alaihi akifin, ba za mu taɓa barin bautarsa hatta yarji a ilaina Musa, har sai Annabi Musa ya dawo zuwa gare mu. Kaga wani ɓata. Sai suka ce duk abin da Annabi Haruna ya faɗa musu na wa'azi ba za mu ji ba, ba za mu biyo ba. To inda ba san ɓata suke ba, ɓatattu ba ne ba, ai su ce to bari mu shiru ko mu yi tawakkuf alal aqalli, mu ki bautar ɗan maraƙi ko mu ki bautar abin da kake kira mu Ubangiji, sai mu tsaya tsaka-tsaki. Idan Annabi Musa ya zo ya ba mu labari, sai mu ga ina za mu yi. Wannan ai shine hankali in ma so suke, tunda ba su yarda da magana Annabi Harun ba. Amma saboda san su da bata, da san su da barna, da san su da bautar wani Allah, domin tun a baya da suka ga ainihin karanta yayin da suka ga wayansu mutane suna da bishiya suna rataye, su ma suka ce ita Allah na ilaha kama da aliha. Sai suka ce Annabi Musa, mu ma sanya mana abun bauta kamar yadda suke da abun bauta. Kaga wannan.
Yake nuna kenan a can kokon zuciyarsu daman akwai san shirka da ɓata. Shi yasa yayin da shirka Musa Samiri da ya zo bai wani wahala ba. Samiri da ya zo bai shiga cikin tashin hankali ba. Yana zuwa ko yana yin da'awa, ya ce wannan shi ne abin bautar ku. Annabi Musa ya tafi yana neman shi a waje, shi kenan sai suka bi. Idan mutum da zuciyar shi ɓanna take so, to duk wani ƙanƙanin dalili ka kawo shi sai ya. Idan zuciyarsa ta karkata akan son ɓata da ɓarna, to baya buƙatar sai ka sha wahala wajen hujja. Da ka kawo ɗan abu kaɗan wanda mai hankali zai san shirme ne, to shi sai amsa ya bi, dama za mu ce ta kadda mu ce. Da suka ce ba za mu daina bauta wannan ɗan maraƙin ba, suka saba ma annabi Harun, suka ma yaƙe shi, suka kusan kashe shi. Ba ma da ma haka kawai suka bari da shi ke a'a, sanda suka yaƙe shi suka kusan kashe shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labari yayin da Annabi Musa ya zo kuma ya ce musu.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Na Annabi Musa da ya dawo a matsayinsa na annabin Allah shugaba, kuma ya san ya naɗa shugaba wanda kafin ya ya ce ya Haruna khulufni fi qawmi, ya kai annabi Harun ka zama halifa a cikin mutane na kafin. Kaga al-mas'ulul awwal, abin tambaya na farko a cikin wannan mutane wanda za a fara tambaya, shugaban da ka ba shugabanci ka, domin shi ne ra'asin kanku, shi ne shugaban mutane. Shi sa Annabi Musa yana zuwa ya samu ɗan uwansa Harun, ya ce ya Harun, ya kai annabi Harun, ma mana aka in ra'aita dallu Allah ta tattabi'a, me ya hana ka yayin da ka gansu sun bata baka biyo bayana ba ka faɗa mu? Ai kana ganin kamata yi, kana ganin sun bata, laifin da Annabi Musa ya fara tuhuma annabi Harun, bai fara tuhumar sa ba, bai fara maganar sa me yasa ma baka hana su ba kafin a zo, bai fara cewa me yasa ma kaga suna yi baka yaƙe su ba, a'a sai fara cewa me yasa ma lokacin da kaga sun bata baka biyo bayana ba, inda harkar shirka harka ce a guje babban ba, to me yasa baka biyo ni a guje ba, ka zo ka faɗa mu da sauri ka ce mu mutanen ma sun bata sai in dawo. A fasai da abu, shin ka saba al'amarin nan da na ce ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin? Haka ne alƙawari da kai, nace ya kai Harun ka zama khalifa a cikin mutane, wa aslih, kuma kai dukkan wani gyara, kai dukkan wani abin da yake nagarta, wala tattabi sabila al-mufsidin, kada ka sake ka bi hanya wanda suke batattu, kada ka bi hanyar waɗanda suke masu bata al'amura. To sai ya ambata musu wannan abu dangane alƙawarin da suka yi. Qala ya ibn umma, annabi Harun sai ya ce ya ibn umma, yayin da Annabi Musa yake faɗa musu wannan, daman ya kama gemunsa da hannu ɗaya, gashin gemunsa, ya kuma kama gashin kansa da hannu ɗaya, ko kuma suka ce gashi ne na Larabawa ba irin uba kururu, gashin ya zubo ƙasa, ya haɗa gashin kansa da ya sauko da gashin gemunsa da ya sauko ya riƙe waje ɗaya, wanda kuma Larabawa da Turawa da Banu Isra'ila duk wanda zai iya faruwa. Mu ne ba za ka iya cewa ba ko ka haɗa, ka kama gemun mutum haka kuma ka haɗo da gashin kansa, amma su za ka iya gemunsu yana yin tsawo haka, gashinsu yana saukowa, za ka iya haɗa da gashin kan da gashin gemu duk ka riƙe shi. To ya haɗa gashin da ya kama shi A lokacin ya riƙe yana girgizawa. Kaga a nan dai Annabi Musa ya yi usulubi guda domin ya wa uku magana. Ya fara da Banu Isra'ila, mun ji usulubin da ya musu na hikima. Domin da yawa daga cikinsu akwai jahilai, akwai marasa ilimi, akwai ƴan tamori, akwai ƴan abin yarima a shakiɗa, to sai suke magana usulubi. Amma da ya zo a usulubi da zai tattauna da Annabi Harun, sai mishi da zafi, ya riƙe shi, ya girgiza kansa. Ya ce, ka saba, me yasa ba ka bi ka faɗa mu? Ke ka saba alƙawarin da ne da kai ne? Saboda ai shi annabin Allah ne, ya sani, masani ne, ya san komai, ya san ɓatan wannan. Duk abin da aka yi ya san hakika abin nan ɓataccen abu ne. Ashe tsakanin da'awa da mai ilimi da waɗanda suke gaba gari akwai bambanci usulubin da ya kamata ka da'awa. Wannan shine fiqhun da'awa da malamai da ɗalibai masu karantarwa suke tsuntsuntowa a cikin da'awoyi da labarai da Allah madaukakin sarki yake bayarwa a cikin Alƙur'ani da annabawa. Shine a nan zaka gane ya za ka yi tunkari al'umma da kowane mustawa, wani matsayi suke, ko me kamata ka tattauna. Yayin da Annabi Harun ya ga abu, sai ce kala, ya ce ya buna, domin ya ɗan sassauta masa, ya ce ya kai ɗan mahaifiyata. Domin faɗar wannan shaƙiƙinsa ne, jumhurin malamai sun ce Annabi Harun da Annabi Musa wasu ɗaya uwansu ɗaya. To amma bai ce ya akhi ba, ai zai ce ya kai ɗan uwana, amma sai ce ya buna umma, ya kai ɗan mahaifiyata. Domin ya ambato mishi uwa tare da cewa shaƙiƙinsa ne. Domin ambaton uwa a nan zai zama to mutum ya fi kusa da ya tausaya musu, ya ɗan tattausa mushi, ya bi shi a hankali. Sai ce ya buga umma, la ta'khudh bi lihyati wa la bi ra'si. Kada ka cire mu gashin kai, kuma kada ka cire mu gemu, wannan jan da kai. Wannan shine uzuri da Annabi Harun yake ba Annabi Musa. Yace la ta'khudh bi lihyati wa la bi ra'si. To uzurin da zai bayar, sai ya ce dangane da uzurin da ya bashi amsa, ya ce inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Wa inni khashitu, ya ce inni khashitu, ina jin tsoro ne, an taqula, kakka zo ka ce farraqtu baina bani Isra'ila, na raba bani Isra'ila kashi biyu, wa lam tarqub qawli, ka ce ban kula da magana da ka faɗa cewa kada raba kan. Na Haru uzurin da ya bayar. Ni abu shi annabi, uzurin Annabi Harun, duk da ana shirka, tunda akwai lokacin da Annabi Musa zai dawo ya hana wannan shirka, to ya kamata da ya raba kan al'umma kashi biyu, gare ya basu na wannan lokacin suna shirka a Annabi Musa ya zo. Wataƙil kiyaye zai kiyaye abubuwa kamar haka. Na farko, zai kiyaye raba kan al'umma, domin da ya kwasa mutane ya ce mu bi Annabi Musa, to wasu mutane za su imani da shi su bi shi, wasu mutane za su zauna wajen Samiri. Yanzu al'umma sun zama tawaga guda biyu, ƙungiyoyi guda biyu. Yanzu in aka dawo sai dai a yi yaƙi ko a gamza faɗa, a zubar da jini, an raba kan al'umma, a samu matsala. To wannan ya ji tsoro. Shi yasa malamai suka ce a nan ma akwai fiƙi. Yawa daga cikin malamai suna kawo wannan gaɓar su ce ashe mai da'awa ya kamata ya rinka kallon menene ba zai raba al'umma ba. In har an bar shirka da ɗan wani lokaci wanda ake tunanin dan zaka, domin inda shirkar dawwama za a yi, ba za a ce za ka raba al'umma ba a ƙyale ba, za a yi faɗa a kai. To tunda an bar ta dan an san za a zo a yi maganin ta, to ashe kenan wannan yake nuna mana cewa don wani ɗan abu na furu na fiƙo, don wani ɗan abu da aka samu saɓani, wannan bai kamata ba in ja masallaci na wannan, in ja masallacin sa, in ja tawaga ta wannan, su ja tawaga su. Don wani abu wanda bai kai ya kawo ba, wani abu wanda za a iya ta'ammulinsa. Domin a nan ga annabin Allah ya ce kawai abin da ya ji tsoro, ya ƙi tsayawa ko ya bi Annabi Musa, ko ya tsaya a yi rigimar don kai ya raba al'umma ƙungiya guda. A ce ga ƙungiyar kaza, ga ƙungiyar kaza.
Mu kuma mu a yanzu wannan shi ya fi komai sauƙi. Inda a ce an yi ƙungiyar ba tababu, ba faɗa da juna, ba gaba da juna, ba faɗa da yaƙar juna, to da suka ce wani abu ne na usulubi na da'awa, ni na ce kaza, ni na ce kaza. Shi yasa wanda suka fahimci ƙungiyoyi, dan wancan ya kafa, wancan ya kafa, ba ana nufin yaƙi da juna ba, da faɗa da juna, da tashin hankali. Ana buƙatar ni in kama nan, kai ka kama nan, wancan ya kama nan, amma manufar ku guda ɗaya ne, ba tashin hankali, ba faɗa, ba ƙiyayya. Inda wani abu na kurakurai ko nasiha da wa'azi da faɗakarwa shi ke maganin irin waɗannan ababe na kurakurai, irin waɗannan ababe na laifuka da ake. Walam tarqub qawli, ka zo ka ce ai ban kiyaye umarninka ba lokacin da ka maida ni halifa. Kaga Annabi Harun anan ya kasance wani mutum ne mai haiba, wani mutum ne mai da'a ga Annabi Musa. To da'ar ta jawo ya tsaya, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, ya tsaya a kan haka. To sai Annabi Musa ya juya zuwa wajen mutum na biyu ko bayan Annabi Harun, inda ya tambayi mutane gabaki ɗaya sun yi nuni da cewa su ma fa halakar da su aka yi. Ya koma kan Annabi Harun, yanzu ya ga uzuri na Annabi Harun da ya bashi, to yanzu sai koma wajen Musa As-Samiri ko As-Samiri.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Na'am. Qala, sai Annabi Musa ya ce, fa ma khatubuka ya Sami? To me labarin ka? Me ya faru ne ya kai Sami? Qala basurtu bima lam yabsuru. Sai Samiri ya ce, na ga abin da ba su gan shi ba. Na lura da abin da ba su lura ba. Fa qabattu qabdatan min athar rasul. Wannan abin da na gani wanda ba kowa ya gani ba, to shine sai jawo sai na yi jinƙa. Na jinƙi daga cikin wannan gurbin na taku wannan annabin manzo ɗin. Wannan manzo ɗin da aka yi. Fa nabastu, sai na jefar da ita, na watsa, wa kadhalika sawwalat li nafsi. Haka raina ya raya. Haka kawai na ga damar. Ga abinda yayin da Annabi Musa ya ce wa Samiri, me ya ja ka ka aikata wannan aiki? Me ya sanya ka ka kauda kai daga abin da na bar ku na bautar Allah, ka aikata abin da ka aikata? Kamar yadda Muhammad bin Ishaq ya rawaito daga Ibn Abbas, ya ce Samiri ya kasance wani mutum ne daga ahlul Bajar, kuma daga cikin mutanen da suke bautatawa ɗan maraƙi sanu. Wannan san bautar saniya ɗin ya shiga cikin ransa, sai ya zo ya bayyana musulunci tare da Banu Isra'ila, kamar yadda muka faɗa, ya ce sunansa Musa bin Zafar.
Wasu kuma kamar yadda Katada ya faɗa ya ce ya zo ne daga ƙarya Samira. Ƙala sai ya ce da Annabi Musa dalilin da zai kawo. Da Annabi Musa ya tambaye shi, to kai me ya sanya ka ka aikata abin da ka aikata? Me yasa kai wannan abu? Ƙala ya ce basurtu bima lam yabsuru. Ai ra'aytu Jibril hina ja'a li halaki Fir'aun. Na ga abin da ba su gani ba. Bi ma'ana na ga Jibril yayin da ya zo halaka da Fir'auna. Yayin da ya zo akan doki godiya, ya ga an nuna mashi Jibril alaihi salam akan wannan godiyar sai ya gan shi. To fa qabattu qabdatan min athar rasul. Ai sai na jinka daga asalin wannan gurbin da godiyar doki na tashi ko godiyarsa ta taka. To wannan sawun nata sai na jinki wani abu. Wannan shine abin da yake fassarar mashhur wanda ta shahara da yawa daga wajen malaman tafsiri. Qala Mujahid fa qabattu qabdatan min athar rasul, sai na jinki daga ƙarƙashin kofatar dokin Jibril. Domin wal qabda min ulqaf, in aka ce qabda shine mutum ya cika hannunsa da yashi. Fa nabastu ay alqa ma kana fi yadi ala hulliyati bani Isra'il. Sai wannan abin da na jinƙa din sai na jefa shi akan wannan kayan ado din da su banu Isra'ila suka ɗan ɗauko a hannun mutanen Kirbawa, yanzu suka sanya mishi wuta, to shine sai na watsa shi a kansa. Dandanan sai ya juye sai zama ɗan maraƙi. Ɗan maraƙin yana da jiki wanda yake yana kuka. Wa kadhalika sawwalat li nafsi. Yace wannan haka raina ya raya, haka raina ya kyautata min, ya bani sha'awa, na so haka kawai na aikata. Kawai raɗin kaina ne ba tare da wata hujja ba, kawai ne haka. Sai Annabi Musa ya ce da shi, qala fadhhab, sai ce qala ya ce fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Kaga a nan khitab yayi wa Sami ya bi shi a hankali, shi ma ba irin na annabi ba. Haka ya ce ma khatubuka ya Sami, me ya faru ne har haka ta kasance ya kai Sami? Ya kama shi ne girgiza shi, ya nemi ya cire masa gashi. Saboda malamai, wasu malamai suka ce in ma dai saboda shi ba ɗan ƙabilar su ba ne ba, ya shigo ne kamar yadda suka ce da wata ƙabila ya shigo, shi yasa to shi yana buƙatar a bi shi a hankali, sanda dokokin da suke kan banu Isra'ila ba sa kan shi. Wasu suka ce a'a, domin shi yana daga cikin mabiya, har kullum mabiya suna buƙatar a bi su a hankali wajen tattauna da su akan wata matsala, wataƙila bai gane ba ake so a tattauna da shi. Amma da Annabi Musa ya fahimta gatse ma ya yi da rashin arziki, domin ba wani ƙala qabattu bi qabdatan min athar rasul fa nabastuha wa kadhalika ya ce sawwalat li nafsi. Kaga wannan akwai maganar rashin da'a a cikin sa, to yana buƙatar yanzu kuma a yi mishi hukuma. Ya ce ni kawai na jinƙi abin da ake jinƙe daga sawun dabbar mala'ika Jibril, kawai na watsa a cikin wannan kayan ado din, haka raina ya raya mu kawai ne. Kaga wannan bakan magana ce, mutum ka mishi magana ce kawai haka da ji ya dace in yi nai saboda isa da tunkawa. Ƙala to sai Annabi Musa ya ce fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Yace to tafi, fita daga cikin mu. A matuƙar kana raye kuma an taqula la misas, duk wanda ya matso kusa da kai haka zaka ce mishi ba za ka taɓa ni ba, ba zan taɓa ka. Kada mu gogi juna, ba na son ka taɓa ni, ba na son ka taɓa ka. Ai kamar yadda ka ɗauki wannan sawun ka jefa ka sanya shi wannan na cikin sawun dabbar mala'ika, ka yi amfani da shi, to wannan uquba haka uqubar ka za ta kasance a duniya. A fitar da kai daga insijami, a fitar da kai da ɗan adamtaka, ka ƙyamaci kowa. Allah ya sanya a ɗabi'a ya ɗabi'antar da kai ba ka so ka zauna kusa da kowa. Kaga wannan babban musiba ce.
Allah ya jarrabe shi da cewa ba zai zauna ko mutum ɗaya bai iya zuwa kusa da shi. Zai fita cikin dokar daji, bai so ya ga kowa ko baya son kowa ya gan shi. Ko da tafiya wani ta haɗa shi, wani mutum ya zo zai gan shi, zai falle da gudu yana cewa la misasa, la misasa, ba za ka taɓa ni ba, ba zan taɓa ka ba, ba za mu gogi juna ba, ba za ka ganni ba, ba zan ganka ba, sai fita da gudu. Wato azabar da Annabi Musa ya roƙar ma Allah ya mar, Allah ya fitar da shi daga cikin mutane, ya je ya rayu shi ɗaya a jeji da dabbobi da abubuwan kuraye da komai, can ciki ya rinka rayuwa haka, ba zai taɓa rayuwa da mutum biyu ba, ballantana ma ya sami yadda zai yi ma ya batar da wani bayan wannan. Kenan ya tafi dokar da ya ga mutum ɗaya ya tafi falla zai yi, yana cewa la misas, ai ba zan taɓa mutane ba ko ba za su taɓa ni ba. Wa inna laka maw'idan, kuma in kana matuƙar duk rayuwar da za ka yi a duniya haka za ka yi ta yi, kana gudu kai ɗaya, duk wanda ka gani ka ƙara falla da gudu, kuma kana da alƙawari, kana da inda Allah ya alƙawari ranar tashin alƙiyama za ka zo, la tukhlafa, wanda ba za ka taɓa saɓawa ba, za ka taɓa ƙin zuwa. Wato haka za ka yi ta yi har ranar mutuwarka, har ranar da Allah zai tashe ka, ko baka isa ka ce ba za ka tashi a gaban Ubangiji ba. Kuma wanzur ila ilahika, kalli wajen wannan abun bautar naka, allazi zalta alaihi akifa, wanda baka guje ba, ka tsaya kana bautarsa, wannan ɗan maraƙin da ka tsaya a kansa kake bautarsa dare da rana, to kallashi yadda za mu ƙona shi, yadda za a yi mishi abin da aka yi mishi, to ka duba wannan. Lanuharriqannahu, ya ce wallahi lalle za mu ƙona shi, ƙona mai tsanani. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan mu sheƙar da shi, mu watsa tokarsa a cikin kogi, shi kenan an gama da shi. Mu narkar da shi, narkarwar da ba wani ɗan inci, duk ƙanƙantar abu ba za a riƙe ba a cikin wannan kayan haɗin da za a yi amfani da shi. Sai ya zama toka sirya. In ya zama toka sirya, sannan kuma mu ɗauki wannan tokar gaba ɗaya mu watsa ta a cikin kogi, shi kenan da tafi. Kaga wannan shine hukumar da Allah madaukakin sarki ya yi. Sai ce inna ma ilahukum Allahu la ilaha illa, kadai abun bautar ku shine Allah, wanda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Wasi'a kullu shay'in ilma, wanda ko ilimin komai, komai da ka gani ilimin Allah ya yalwace shi, ba wani abu wanda zai fake ga Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa wani waje ce ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada wa la ya'zubu anhu mithqalu dharra wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumati al-ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Allah madaukakin sarki ayoyi da yawa da suke nuna iliminsa ya yalwaci komai, kuma yana kallon komai, kuma duk abin da yake gudana yana gudana a gabansa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah madaukakin sarki ya ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Kamar haka ne muke labarta ma labaran abubuwan da suka gabata. Abubuwan da ya faru baka nan ya manzo sallallahu alaihi wasallam, haka muke baka labarin sa. Annabi Muhammad bai halarci kissa Annabi Musa da Harun da Samiri da bautar ɗan ba. Bai halarci kissar Fir'auna ba. Bai halarci kissar duk annabawan da suka wuce. To amma haka Allah madaukakin sarki yake ba shi labarin su ɗaya bayan ɗaya.
Wa qad atainaka min ladunna dhikra. Hakika mun baka daga wajen zikra, alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Man a'rada anhu, wanda ya kauda kai gabarin alqur'ani, gabarin bin dokokinsa, fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra. Lalle ranar tashin alkiyama zai ɗauki laifinsa da zunubansa na barin duk abin da ya aikata na saba ma alqur'ani. Khalidina fihi, zai dawwama a cikin wannan laifin da ya aikata. Wa sa'a lahum yawm al-qiyamati wizra. Tir ranar tashin alkiyama ya munana ya zama wannan shine kayan dakon ka. A ranka kayi dakon laifi, kayi dakon zunubi, kayi dakon saba ma alqur'ani, to wannan tir da wannan kayan dako ya zama na laifi. Allah a nan yana ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa hakika irin wannan labarai na Annabi Musa da abin da ya gudana tare da shi da Fir'auna, da abin da ya gudana da rundunarsa na umarni da abubuwan da ya wakana, Allah yana baka labari ne yadda abin ya faru ba tare da ƙari ba ko da rai. Kuma hakika mun baka wannan alƙur'ani wanda babu wani bata da yake zuwa mishi la ta baya wala ta gaba, wanda Allah ne ya saukar da shi. Duk wanda ya karyata alƙur'ani, ya juya baya, ya daina bin umarnin alƙur'ani, ya nemi wata shari'a saɓanin alƙur'ani, to hakika wannan ya ɓata kuma zai shiga cikin wutar jahannama, domin zai zo ranar tashin alƙiyama yana ɗauke da laifinsa, yana ɗauke da abin da ya aikata, ko ba zai kaucewa daga wannan abu ba, ba zai rabu da shi ba. Zai zo da dakon duk abin da ya aikata, duk abin da ka shuka shi za ka girba ranar lahira, kuma za ka ɗauko kayan ka da kanka. Ba yadda za a yi cewa abin da ka aikata. Kuma ina ganin sai mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ko sarki ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu. Allah ka taimaki shugabannin mu, ka ba su.